Tun kafin tafiya ta yi nisa fa har an riga an buga gangan siyasar shekara ta 2027. Domin ba iya bugawa ba ma, har gangan ta riga ta yi zaƙi. Kuma dukkan alamu sun nuna zaɓen shekara ta 2027 a Najeriya, musamman a matakin shugaban ƙasa, zai yi zafin gaske. Wasu masana siyasa ma har suna ganin zai yi zafin da ba a taɓa ganin irinsa ba. A ɓangaren adawa, Atiku Abubakar, wanda shi ne jigo a wannan ɓangare, an ga yadda yake ta kai gwauro da mari domin haɗe kan 'yan adawa domin su tunkari jam'iyyar APC. A 'yan watannin baya an ga Peter Obin a gidan Atiku Abubakar yayin da ake yayen ɗaliban jami'a mallakar Atiku Abubakar ɗin ta Adamawa. Wannan haɗuwa da aka gansu sai ya alamta wa magoya bayan su cewa watakila akwai yiwuwar haɗuwar ce. A baya-bayan nan ma har rinka yaɗa cewa tuni har an riga an cimma matsaya tsakanin Peter Obi, Kwankwaso da kuma Atiku Abubakar ɗin, ta yadda cewa za su yi karɓa-karɓa a tsakaninsu, amma a karon farko za su tunkari jam'iyyar APC. Ko da yake jagorar Kwankwasiyya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ya ce babu wannan magana ta yarjejeniya a tsakaninsu. Amma kuma masana siyasa na ganin cewa da za su haɗin, to ɗauka ɗaya za su yi wa jam'iyyar APC, musamman yadda ake ganin ta gaza a fannoni da dama. Kamar yadda Hajiya Naja'atu ta sake fito da wasu batutuwa na gazawar gwamnatin ta Tinubu tare da kuma muggan manufofinsa ga Arewa.
Na biyu, ma'adanan Arewa kakaf an ba su izinin su kwasa nan da shekara 30. Saboda haka nan da shekara 30 mun rasa zaman lafiya. Kuma ba abu ne fa aka yi tsakanin gwamnati zuwa gwamnati ba. Tinubu bai sai aka ce a'a, aka je aka yi musu rajista na kamfani. Shugaban ministan minerals din na ma'adanan Bayarabe ne. Duk abin da ya shafi kuɗi Tinubu ya ba Yarbawa, ba kunya ba tsoron Allah. Amma duk muna zaune, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan wani irin mutane ne ya jama'a? To yanzu ne idan mun ga dama mun farka mu kuɓutar da kanmu. Abin da isa ba za mu kuɓuta ba sai mun tashi don alkawarin Allah. Babu dalilin da zai sa Annabi Musa alaihi salam ya sha wahala da su Fir'auna.
Kai kana zaune kai kace.
Exactly. Ba dalilin da zai sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi Badar, a je Uhud, a je Khandaq, a je Hudaybiya, duk kai ka ce a ina nan ina zikiri. Ƙarya kake wannan.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka dole mu tashi. Ni a shekaruna na kusa shekara 70 yanzu, insha Allah, alhamdulillah. Amma ina so kafin ƙarshen rayuwata ko kanku na gani a haɗe, wallahi Allah ya biya ni.
Sosai.
Because nasara, exactly, nasara ta ba wai lallai ma a rayuwata in gani ba. Allah an ka nuna min a rayuwata ina godiya. Amma kamar yadda Chinese suke faɗa, idan za ka yi tafiyar mil 1000 da tako ɗaya kake fara. To saboda haka ku ne matasa, kun fi ni ƙarfi, ku ne haziƙai, kuna da ilimi. Roƙon kawai da muke yi, ban ce ku kuma fito ku yi irin sai da ran da nake ba. Bari mu sha. Allah wannan ita ce abin da Allah ya kira mana jihadi fi sabilillah. Ba inda annabi aka ce ka sa mutane su shiga, ba dole a harkar addini. Saboda haka duk wanda ya karyar cewar ai an yaƙi ne da kafirai don su shigo addini, ya san ƙarya, an san ƙarya. Amma ce mana lakum dinukum, ko ba haka ba? To saboda haka mu ba duka, ba zagi, ba rigima, ba komai. Za mu nemi a cikin lumana sai mana. Idan suka ƙi a cikin lumana, duk yawan su sarkin yawa, duk ƙarfin su sarkin yawa, Za mu kai su ƙasa.
Ya fi sarkin ƙarfi.
Da members ɗinmu da ƙarfin Rabbul Izzati suna da kati, suna da katin zaɓe. Idan kana da rajistar mutum miliyan 25 a Arewa, to dole a saurare
Shi za ma kam da mutum miliyan 15 ake.
Gaskiya ne.
To ai wannan karan ma da 13 suka ce
Sosai.
Na ƙarya. So shi ne Mr. Chairman ko Secretary, shi ne abin da ya kawo ne. Kuma na a ƙarshen ƙarshe shi yake mana coordinator Kano. Muna so in za mu sa structure a Kano, ku ba mu members ɗinku da kuka ganin jajirtattu ne, mu sa su a cikin structure.
Insha Allah.
Sannan kuma da yardar Ubangiji, Allah ya ba ku iko ku yi mana rijista Thousands na magoya baya. To shine abin da ya kawo.
APC dai kullum a kare kanta take. Ko da yaushe sukan ce duk wasu manufofi da shirye-shirye na gwamnatin Bola Tinubu za a ga alfanansu nan gaba kaɗan. Kai mai magana da yawun APC ma cewa ya yi nan gaba kaɗan idan ɗan Najeriya ga ɗan APC sai ya rungume shi saboda tsabar murnar rayuwa ta inganta. Kamar yadda ya bayyana a wannan rahoto na BBC.
Ya haɗa mana.
Babbar jam'iyyar hamayyar ta PDP dai ta bugi ƙirjin cewa za ta karɓe ikon Najeriya da ƙarin wasu gwamnoni a zaɓen 2027 ne, yayin da mambobin kwamitin amintattun jam'iyyar suka ziyarci gwamnan jihar Bayelsa. Muƙaddashin jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar, Alhaji Ibrahim Abdullahi, ya ce la'akari da halin da 'yan Najeriya suka tsinci kansu, za su yi abin nan da 'yan magana ke cewa ture kaza kwashe kwai.
Kai makwautan Najeriya kansu sun san cewa Najeriya na cikin mummunan hali. Dama ana fama da rashin tsaro ne a ƙarƙashin gwamnatin Buhari da hauhawan kayan abinci. To yanzu kuma abin ya kai intaha, ya kai bango. Saboda haka duk ɗan Najeriya wanda ya san kishin kansa, muna tunanin zai fito ya taya ya sa hannunsa wurin yaƙi. Ba magana karɓar taliya balle ₦1,000 ka zo kai azumi na shekara 4. Saboda haka an shirya za a iya karɓan ba kawai gwamnoni, ƙarin gwamnoni ba, a har ƙasar ita gaba ɗaya PDP za ta iya karɓan shi.
Amma baka ga wasu za su ce anya kuwa, ganin yadda PDP ta gaza ɗinke baraka da take cikinta, ta yaya za ku yi hakan?
Babu abin da ya canza da sunan nata da ginshikinta da manufofinta, babu abin da ya canza. Saboda haka muna da tabbacin cewa matsalolin nan na cikin gida waɗanda za mu iya magancewa ne kafin ma a fita wannan shekara, balle a kai kakan zaɓe na 2027 insha Allah. Sannan in ka duba ma duk jam'iyyun babu wanda bai da matsala irin nashi. Saboda haka mu ba ma baya ba mu tsoro, mun saba da irin waɗannan matsaloli, kuma bi iznillah rabbi za mu magance su, sannan mu an shara gaban mulkin ƙasar nan, mu taimaki talaka da kanmu.
To sai dai jam'iyyar APC a nata martanin ta ce PDP mafarki kawai take yi da sumbatu. Daraktan yaɗa labaran APC, Malam Bala Ibrahim, ya ce bai kamata wanda ke ruwa ba ya yi maganar matse wando ya sa wani.
Tana cikin rikici, ai ba zai yiwu ba. Saboda haka su gyara kansu tukunna, su gyara gidansu kafin su yi maganar ma karɓar mulki. Maganar karɓar mulki mafarki ne a wajen PDP. An riga an wuce gurin, an yi walƙiya, jama'a sun ga idanuwansu, sun ga irin salon mulkin su. Ba salo ba ne da zai kai ƙasar ga gaci.
Suna zargin APC ta jefa 'yan Najeriya cikin halin kunci da tsadar rayuwa, don haka suna da makami da za su yi amfani da shi su samu ƙuri'ar 'yan Najeriya.
To lallai rayuwa ta yi tsada a yanzu a yayin da aka ɗau wasu matakai na yin gyara. Wannan gyara da ake yi ba gyara ba ne na dindindin, gyara ne wanda sakamakonsa nan ba daɗewa ba za a gani, kuma an ma fara gani, shi yasa suke wannan gyangyaɗin suna mafarki. A hankali za a yi gyararrakin da za su zo, jama'a su da kansu za su ga duk inda suka ga ɗan jam'iyyar APC ko wani jami'i na gwamnati, rungumarsu za su yi su ɗaga shi.
To fa, kuna ganin akwai yiwuwar 'yan Najeriya za su rungume 'yan APC su ɗaga su saboda tsabar murna?